Har kawo yanzu ana ci gaba da neman matasan da suka kashe Deborah Ishaya, wadda ta yi ɓatanci ga Annabi Muhammadu, shugaban halitta. Na san da cewa a kwanakin baya kun san da wata rigima wadda ta ɓullo, wadda wata matashiya ta yi ɓatanci ga Annabi a garin Sokoto, inda wasu matasa suka kashe ta kuma suka ƙone ta. Hakan ya tayar da fitintunu sosai a cikin wannan ƙasa tamu, inda dai har shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito ya magana, ya yi Allah wadai da abin da wannan matasa suka aikata. Sannan ya umarci ministan yanar gizo Isa Ali Pantami akan ya dakatar da duk wani irin posting da ake yi mara kyau wanda yake tayar da hankalin al'umma dangane da wannan mutuwa da aka yi ta Deborah Ishaya. Kuma ya bada umarni akan cewa a gaggauta kamo wayannan matasa domin a yanke musu hukunci akan abin da suka aikata. Amma har kawo yanzu wayannan matasa ba su kamu ba kuma ba a gansu ba, domin da suka aikata wannan abu guduwa suka yi. Kuma wannan matasa sun gudu ne domin cewa wannan ƙasa ta ba adalci ake ba, domin wannan mata da ta yi ɓatanci ga Annabi, ko da kama ta aka yi aka miƙa ta a gaban hukuma, ba yanke mata hukunci mai kyau za a yi ba, illa a sake ta tafi. Hakan ne yasa suka ƙone ta kuma suka kashe ta, sannan suka gudu suka bar garin. Zan so kuma na comment na ra'ayoyinku, haka zalika kada ku manta kuma na comment na tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Muna roƙonku da kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Sannan muna roƙonku, idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mai albarka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun labarai daga faɗin duniya baki ɗaya. Muna matuƙar alfahari da ku a koyaushe da ziyartar wannan tasha ta mai albarka.